النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 15 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka Riyadus Salihin, wanda kuma za mu tashi kan babu husnul khuluq. Wannan kuma shine darasi na 81. Babu husnil khuluq. قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Wato wannan babi zai magana ne akan husnul khuluq, wato kyakkyawar ɗabi'a. Lafazin al-khuluq yana nufin ɗabi'a. Husnul khuluq, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u waɗanda suka danganci magana ko aiki da ya kamata musulmi ya samu kansa a kansu a cikin rayuwarsa. Ubangiji ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, lallai kai, la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mafi girma, kana kan halayya mafi girma. Wato wannan ya zama yabo ne ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, da masu ɓoye fushi da ko masu yin afuwa ga mutane. Kazmul ghaiz, ɓoye fushi, ai maka abin da ya bata maka rai amma baka nuna ba a fili. Sannan kuma afuwa shine ka yafe wa mutum ta yadda baka ce sai ka ɗauki fansa ba, baka kuma ci gaba da ƙullatarsa ba a cikin zuciya. Wannan shine afuwa ga mutane. To waɗannan duk suna cikin dangin halaye na gari ko kuma ɗabi'u na gari wanda ake son musulmi ya samu kansa a kai. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا. متفق عليه. An karbo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi ya kasance shine mafi kyawun mutane wajen hali, wajen ɗabi'a. Manzon Allah ya fi kowa kyan ɗabi'a. Shi yasa ummu na Aisha take cewa idan kana son ka san ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ka ɗauki Qur'ani ka karanta. Halinsa shine Alqur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce ayi, to manzon Allah ya riga mutane yi. Abinda Qur'ani kuma ya ce a bari, to manzon Allah ya riga sauran mutane dainawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anhu qala: ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wala shamamtu ra'ihatan qattu atyaba min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين فما قال لي قط أف، ولا قال لشيء فعلته لم فعلت، ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. متفق عليه. An karbo hadisi daga Anas dan Malik yake cewa: ma masistu dibajan wala hariran, ban taɓa shafa wani dibaj ko alharir ba, alyana, mafi laushi, min kafi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sama da tafin hannun manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi. Lafazin dibaj da alharir dukkan su ma'adani ne da ake haƙowa daga ƙasa, sannan kuma ake yin tufa da shi wanda ya kai matuƙa wajen taushi da rashin nauyi. To shine dibaji ko kuma harir, wanda yake haramun ne ɗa namiji ya sa, amma mata ya halatta su sa. Ana zai ce ban taɓa shafa tafin hannun wani mai laushi ba, wato wanda ya kai na manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana babu wani Dibaji ko alharir da ya kai tafin hannun manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. Wala shamamtu ra'ihatan qattu atyaba min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba sansanar kanshi ba mafi daɗi sama da kanshin manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. To abin nan a nan gurin, wato abin da ya shafi tafin hannunsa, taushinsa, wannan bana jin wani iko ne na dan adam ya sa hannunsa ya zama mai taushi, ko in ya ga dama ya sa shi ya zama mai tauri, baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zama haka. Sannan yaya aka yi sahabbai suka gane ko za su iya gane manzon Allah na da taushin tafin hannu? Sukan gane haka ne ta hanyar gaisuwa, tunda suna yin musafaha tsakanin su, dan in ba haka ba ta yaya za su gane tafin hannunsa? Kuma kar ku manta a lokacin da Anas dan Malik yana yaro matashi, amma kuma duk da yarintarsa suna musafaha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai ya nuna kenan saboda kyawun ɗabi'ar manzon Allah hannu yake yi da kowa da kowa, yara da manya, talakawa da masu hali. Wato waɗanda baya hannu da su kawai su ne mata, amma banda su manzon Allah na yin musafaha tsakanin shi da kowa. Don in ba dan musafahar ba ya za su gane hannun shi yana da laushi ko yana da taushi? Wato sai wannan ya nuna cewa babu wani shugaba kenan a duniya a islamance wanda shugabancinsa ko girmansa ya kai ya ce ya fi ƙarfin ya yi hannu da mutane, sawa'un dan yana da sarauta ko dan yana da kuɗi ko dan yana da mulki ko dan yana da mukami ko malami ne shi, shehi ne, waliyi ne, ya ce ya fi ƙarfin ya yi hannu da mutane. Tunda duk wani wanda yake da girma a ban kasa, ko a da ko a yanzu ko a nan gaba, kasa yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin mutane da aljanu gaba ɗaya ba taɓa yin irinsa ba, kuma za a yi wanda yake daidai da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. To da haka ga nan gurin kenan wannan sai nuna kyakkyawar mu'amalarsa. Ashe kenan na daga cikin kyawun ɗabi'a bai mutane hannu a gaisa. Sannan kuma wala tamamtu ra'ihatan qattu atyab min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba shakar kanshi ba mafi daɗi sama da kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma ya faru ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, a ɗabi'ance Allah ya ɗabi'antar da jikin manzon Allah ya zanto yana kanshi. Abu na biyu ko manzo Allah na yawan sa turare a jikinsa, wato yana da tsafta, sannan yana da yawan sa turare a tattare da shi. Bai taɓa yadda ya bar jikinsa da datti ba, sannan bai taɓa yadda ya bar jikinsa ba tare da kanshin turare ba. Da haka manzo Allah yake cewa duk cikin kayayyakin ku na duniya da kuke alatu da su, abu guda biyu ne aka ɗabi'antar da ni in ji ina son su. Abu na farko turare, abu na biyu mace ta halal. Wannan suna nake ganin sun fi komai kayatarwa a cikin rayuwar ɗan adam, kuma su ne kayan kwalliya a cikin rayuwar ɗan adam. Duk abin da ba wannan ba to kasa yake da wannan a wajen manzon Allah cikin lamari na kayayyakin duniya. Sai ya ce wa ju'ila qurratu aini fi salati, in ko so ake in samu kaina a cikin farin ciki, to ba na samun kaina cikin farin ciki sama da lokacin da nake cikin sallah. Idan yana cikin sallah to ya fi samun farin ciki sama da kowane yanayi a cikin rayuwa, saboda almusalli yunaji rabbahu, mai sallah munajati yake tsakanin shi da Allah. To kako lokacin da kake da munajati tsakaninka da Allah ai baka son ya yanke. To shi yasa yafi samun kwanciyar hankali lokacin da yake cikin sallah, sai da amince su tabbata gare shi. Wato kenan dai a nan gurin sanya turare kenan yana da kyau a cikin addinin musulunci. Kuma don sanya turare kan zai sa ƴan uwanka musulmi su ji kanshi ta tare da kai kuma su ji daɗi. Wato sai zanto ɓangare ne na kyakkyawar ɗabi'ar mutum sa turare, musamman idan da niyyar daɗaɗawa waɗanda ke tare da su ne a wurin karatu, a cikin sahun sallah, a harkoki na rayuwa daban-daban. To amma a irin nan gurin kuma sai mutum ya zaɓi turare ke da yake da ƙanshin da galibin mutane suna son shi. Ka san akwai turaren da za ga 'yan kaɗan ne cikin mutane suke son shi. Kar mutum ya je sawo turare irin na 'yan bori ɗin nan mai sa ciwon kai. Kaga wannan a madadin ya daɗaɗawa mutane sai ya sa mutane ka ji kanka kamar yana tsagawa, shi kuma yana ganin ya cinye ya sawo turare. To kaga ba haka za a ba, ya kamata mutum da ya zanto yana da zauki, yana da ɗanɗano mai kyau wajen gano ƙanshin da ƙila galibin mutane na iya ɗabi'antuwa su ji suna son shi. Anas dan Malik ce laqad khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika na yi wa manzon Allah hidima a matsayin yaron gida 10 sinina har tsawon shekaru 10. Fama qala li qattu uffin, da dai bai taɓa cewa da ni ba tur da abin da kai. Shekaru 10 ko kwana 10 aka yi da mutum kam bai yi tsawa ba, to ai kaga yayi juriya.
Tsakaninka da yaron gida. To ballantana kuma ya kasance shekaru 10. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, bai taba cewa ba game da wani abin da na faɗa na aikata, dan me ka aikata, bai taba cewa haka ba. Wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kaza, bai kuma taba cewa ba game da wani abin da na bari ban aikata ba, kai ina ma kai kaza, bai taba cewa da ni haka ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. To a nan malamai suke cewa ko shakka babu wannan hadisi yana ɗauke da nuna sako na nuna juriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 10 kan ai ba kwana 10 bace ba. To ballantana kuma a ɗabi'anci galibi duk yayin da aka ce wane yaron wane ne, to zaka samu shi wanda aka zama shine ubangidan, to galibi yakan ɗara yaron nasa ko dai ilimi ko wata falala ko hangen nesa ko tunani mai kyau. Wanda kuma Allah ya ajiye shi a matsayin na ƙasa ɗin, zaka samu galibi akwai ƙarancin ilimi ko ƙarancin hangen nesa ko ababai da dama wanda Allah ke fifita mutane da shi. Allah na fifita wannan akan wannan ta fuskar gano abu da wuri, hangen nesa da sauransu. To kaga duk wanda ka fi shi gano wannan da wuri, ba lalle ba ne ba cikin abubuwan da zai ya kasance ya rarda maka. Akwai lokacin da zai da nufin dadadawa, amma kuma sai zanto ya munana maka ba tare da ya farga ba. Wannan ba laifinsa ba ne ba, tunaninsa ne yake iyakacin wannan gejin, tunaninsa ba zai iya ƙetare daidai wannan abin da ya yi ba. To amma tare da haka ratar da za a samu na farko bambancin shekarun da ke tsakanin manzon Allah da Anas dan Malik. Anas dan Malik yana yaro matashi, yana saurayi, manzon Allah yana magidanci dan shekara 50 da wani abu a duniya a lokacin fa da suka fara mu'amalar. Kaga ratan shekarun yayi bambanci da yawa. Kwarewar da manzon Allah zai samu a fuskar rayuwa saboda shekarunsa, ko da ba a yi masa wahayi, ya nannanka abin da ya kamata a ce Anas dan Malik ya samu. To ballantana kuma ga wahayi, ga kuma shugabanci, ga yadda ya cakudu da jama'a, amma kuma har ya jure tsawon shekara 10 bai ce masa komai ba, bai taɓa yi masa kai tsawa kan cewa dan me kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba ko me yasa abu kaza kai akan kaza. Wannan na nuna lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne mai gintsewa, mutum ne mai gani ya kamar bai gani ba, ya ji kuma ya ji kamar bai ji ba, sallallahu alaihi wa sallam. Amma kuma nan take hadisin ta ɗaya ɓangaren yana nuna shi kansa himmar Anas dan Malik. Dan kuma Anas dan Malik dan ba lalle ba ne ya zama ba kamar yaron gidanka da kake tare da shi yanzu, ko mai maka hidima ko mai aiki a ƙarƙashin ka da kake tare da shi yanzu. Shi ma fa makura ne a 'yan ajinsa a wannan lokacin ta fuskar ɗabi'a da hali na gari, a dai gama garin mutanen a daidai mutanen da yake da su a wancan lokacin, shi ma fa makura ne, tunda tarihi ya haddato shi. Ai ba shi kaɗai aka haifa mai shekaru irin nasa ba, amma tarihi ya haddato shi shi da ire-irensa. Sauran kuma shi kenan guguwar tarihi ta tafi da su, don ba abin da suka bari a baya na wanda za a iya faɗa. Ina fata mun fahimci wannan. Ma'ana idan manzon Allah ya yi juriya, wanda ko shakka babu haka ne, ya yi juriya irin juriyar da tarihi ba za a taɓa samun irin ta ba, to kuma Anas dan Malik ya yi iyakacin nashi ƙoƙarin wajen taka tsantsan da kiyaye doka da oda na zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sa'ab bin Jusama radiyallahu anhu qala أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا فرده علي, فلما رأى ما في وجهه قال إنا لم نرده عليك إلا لأننا حرم. متفق عليه. An karbo hadisi daga Sa'ab ibn Jusama ko Jassama, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce a hadaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama himaran wahshiyan, na baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kyautar naman jakin daji, jaki na dawa mai zane fari da baki tana jikinsa. Faraddahu alayya, sai manzon Allah ya mayar min yake karɓa. Falamma ra'a ma fi wajhi, yayin da ya ga abin da ke fuskata, wato na ban ji daɗi ba da ya dawo min da kyautar da na ba shi ke karɓa. Manzon Allah ya fuskanci haka a fuskar wannan sahabi. Qala, sai ya masa bayanin cewa inna lam naruddahu alayk, ba abin da ya sa muka mayar maka da kyautar naman nan da ka bayar na jakin daji, illa li anna hurumun, sai dan mu muna cikin ihrami, muna cikin ihrami ne shi yasa mu karɓa ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Me wannan ke nufi? Na farko dai Hadisin na nuna ashe jakin daji halal ne cin namansa, na gida ne wanda yake haram. An haramta cin naman jakin gida a shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira. Amma jakin daji har gobe har jibi namansa halal ne. To abu na biyu kuma, yaya aka yi manzo Allah ya kici dan yana cikin ihrami? Shi wannan mutum tunda jakin daji ne kan sayo shi ko farauto shi? Farauto shi yayi. Mutumin da yake cikin ihrami da aikin haji ko aikin umara an haramta masa yin farauta. Haka kuma an haramta masa cin naman da aka farauto aka kawo, ko ba shi ya farautar ba. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan na cikin abin da ake kira mahzuratul ihram, abin da aka haramtawa mai ihrami yayi. Ba zai sanya turare ba, ba zai yanke farce ba, ba zai aske gashi a kansa ko a jikinsa ba, ba kuma zai yi farauta ba, farauta wadda take ta fili, banda farauta ta cikin ruwa. Farauta cikin ruwa mutum koda da ihrami a jikinsa ya kulla niyyar aikin haji ko umara yana iya yin ta. Dan Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walis sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Ma'ana an halatta muku farauta ta cikin ruwa, kamun kifi, kamun duk wata halitta, an halatta muku wannan ko da kuna cikin ihrami. Amma wa hurrima alaikum saydul barri, an haranta muku farautar abin da yake fili, ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin ihrami. Ina fatan kun fahimta. To tunda an haranta farauta kenan an haranta cin naman da aka farauto din ko da ba kai kai ba. Wannan bawan Allah Sa'ab ibn Jassama ya je ya farauto jakin daji, ga manzon Allah ya biyo ta inda yake, shi mutumin baya cikin ihrami, manzon Allah na cikin ihrami, sai ya kawo naman ya miƙo wa manzon Allah ce bismillah gashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya ki cin wannan nama ya mayar masa da kayansa. Sai ya ga alamar ransa ya ɓaci, sai ce bawan Allah ka yi haƙuri, ba wai na raina abin da ka bani ba ne ba, ba kuma dan abin haramun ba ne ba game da cinsa, a'a muna cikin ihrami shi yasa ba za mu karɓi abin da farauto shi akai ba. Kaga kenan da dabbar gida ce shikenan, idan tunkiya ce, akuya, rago, abin nan cikin dabbobin gida wanda ba farauto su ake ba, shikenan zai iya ci. Amma duk wanda farautowa aka yi kenan kamar shine yayi farautar dan kansa. To a taƙaice dai abin nan matsalar cin naman farautar da wani ya farauto ga mutumin da ke cikin ihrami na aikin haji ko umara, malamai sun yi saɓani game da ita. Waɗansu suka ce la ya'kulu mutlaqan, duk abin da farautowa aka yi mutum bai halatta shi ba, sawa'un mai farautar yayo dan kansa sai aka yi dace ya gamu da kai ya san maka, ko kuma dama yayo farautar dan kai. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman kuma suka rarrabe suka ce a'a, idan mai farauta ya kamo dabbar farautarsa dan kansa, shi kansa yawa farauta shi da iyalin gidansa, sai aka yi aune kai kuma ka sa ihrami ka biyo ta kusa da shi, sai ya ce bismillah, kaga wannan ba dan kai ya farauta ba, ya halatta ka ci. Amma idan kai ya ce bari ya farauto ma ka ci, to shine bai halatta ba. Amma zance mafi inganci shine zancen farko, cewa ko yayi dan kai ko yayi ba dan kai ba dai haramun ne ka ci naman da farauto shi aka yi, matuƙar ka riga ka shiga ihrami na aikin haji ko umara. Ina fata mun fahimci wannan. To a nan gurin menene abin da ya dace da kyakkyawan hali a cikin wannan hadisi? Tunda wannan bayanin da na ta yi na yanzu har zuwa inda na tsaya magana ce ta fikihun hadisin, hukuncin fikihu da za mu ɗauka cikin hadisin. Amma ɓangaren makarimul akhlaq ko kuma husnul khuluq da ke cikin hadisin shine mai malamai suka ce ta hanyoyi guda biyu za mu hararo. Abu na farko, yadda manzo Allah ke kula da mutum har ya ga wani hali yake ciki, dan in kana cikin damuwa ya ɗauke maka wannan damuwar ta hanyar da zai iya, in kuma baka cikin damuwa ya ƙyale ka, dama so yake same ka cikin walwala. Wannan kulawar ce ta sa har ya ga wannan mutum ya dan canja fuska. Wanda ba mai kulawa ba sai ya maka abu ka murtuke fuska ma babu ruwan shi, bai ma san kai ba, kai kadai kake shan kunu, kai kadai kake murtuke fuska, shi kuma ba wani motsi ya ji ba na murdawar kuma tun ka ballantana wai wai kalle ka ballantana baka haƙuri. Amma mai hangen nesa zai lura koya ka canja, sai ka ga ya farga. To kuma wani din idan ya farga, wato wannan lurar kaga abu ne na farko, abu ne mai kyau ka rinka lura tsakanin yan uwanka, abokanan zamanka, ko matanka, ko abokanan zamanka, ko makwabtanka, ko yan uwa da dangi, wanda duka ga tasarrufinka ya sa ya dan canza fuska, wato gano hakan yana da kyau, dan mabudi ne naka tuntube shi me ya faru, har ka gano cewa in kai masa ba daidai ba Ko in kai masa laifi, har ka gano cewa in ya fahimce ka mummuna fahimta, dan kai masa fassara ya gane, ka kawar da wannan mummuna fahimta din. Wanda shine abu na biyu da manzo Allah ya fuskanci wannan mutum ransa ya ɓaci, to kuma sai ya ƙoƙarin ya yi masa bayani dan ya kano sa da na ɓata rai. Kar ka ban karɓi kyautar ka ba, kar ka ɗauka raini ne, kar ka ɗauka kaza ne, a'a, muna cikin ihrami shi yasa ban karɓa ba, dan ihrami ba da na ci. Yanzu kaga damuwar da wancan ke da ita sai ta me? Sai ta kau. To wannan shine abin da ya shafi babin husnul khuluq a cikin wannan hadisi. Wana dai yana da kyau mu rinka kiwatar junanmu, sannan idan mun gano cewa mun yi wa juna laifi, to babu laifi mu yi bayani ko mu ba mutum haƙuri. Ko da ko kai ne shugabana, ni na kasa da kai, ka gano kai mun ba daidai ba, to babu laifi ka bani haƙuri. Ko da ni ne shugaba, kai kana kasa da ni, na gano na maka laifi, to babu laifi in ce maka ka yi haƙuri, in yi ƙoƙarin kwantar da hankalinka. Wannan yana da kyau, dan ka garatar da ke tsakanin annabi da wannan sahabin aina da abin nan. Yanzu kila wani daga cikin mu bai taba sanin sunan sahabin ba sai yau, As-Sa'ab ibn Jasama, irin da ya san sunan Anas, ya san sunan Umar, Uthman, Abubakar, ma'ana dai baya cikin makusanta cikin sahabbai, ko kace wanda falalarsa ta bayyana suka yi fice a cikin sahabbai. Amma duk da wannan matsayi nashi na wanda yake boyayye cikin sahabbai, bai hana manzon Allah ya yi ƙoƙarin daɗaɗa masa rai ba. To ina ga wanda suka fi shi matsayi, min babu aula kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an an-Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. النواس ابن سمعان الله قال دا غريش يتي: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر. Na tambayi manzan Allah dangane da albir, menene aikin da'a. Lafazin albirru, kamar yadda Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiyyah ke cewa, ismun jami'in li jami'i wujuhil khair, suna ne gaban mai da ya shafi kowane irin alkhairi, alherin baka, alherin aiki, alherin da kaiwa mutum da kuɗi, kowane irin alkhairi ana iya kiran shi da suna albir. Na tambayi manzan Allah menene hakikanin albir, ko menene albir ya fi gaskatuwa a kansa, ko meye daga cikin ababen da sa iya shiga ƙarƙashin kalmar bir. Sai manzo Allah ce: husnul khuluq, albirru husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a ai ita ce albirru, aikin da'a. Duk wanda bai da kyan hali to bai da aikin da'a sosai kenan, ko bai mamaye ɓangarorin aikin da'a ba. Amma mutumin da yake da kyan hali to shine ya mamaye kaso mai yawa daga cikin bangarori na ayyukan da'a. Wal ismu, abin da ko ake nufi da sako ko zunubi, ma haka fi sadarika, abin da ya kai komo a cikin zuciyarka. Haka bi ma'ana taraddada, ya kai komo a cikin zuciyarka, zuciyarka bata nutsu da shi ba. Wa karihta an yattali'a alaihi nas, kuma kaki mutane su leko su gano shi. Anan sai manzo Allah ya ba da ma'auni. Aikin da'a, aikin kirki, zaka ji zuciya ta yi mai ta natsu da shi, ba wani kai komo da zuciya take, ta yadda ya kamata ta yi. Kuma za ga mutum baya jin nauyin a gan shi yana yi, baya jin kunyar a gan shi yana yi, baya ganin dan an gan shi yana yi ya barwa baya abin faɗa, ya barwa magabta abin faɗa cewa ma ai an gan shi yana kaza. Yanzu duk wanda yake sallah ai baya jin cewa ai an gan shi yana sallah. Duk wanda yake kaza na kirki baya jin cewa dan me. Amma kaga aikin sako kuwa ma'auninsa shine me? Duk abin da ya kai komo a zuciya, zuciya bata nutsu da shi ba, ko da mutum gabbai na aikatawa, amma zuciya bata yarda da abin ba 100%. Sannan ko mutum baya son jama'a su gane shi. Yanzu duk wanda yake yankan aljihu ai baya son a gane shi, duk wanda yake sata ai baya son a gane shi. Amma da mai sayar da fiyawa wata, da mai kafinta, da mai waye, tunda aikin da yake ba sako ba ne ba, ai baya jin kunyar a gane shi, amma wancan kuma baya son a gane shi. To a nan gurin sai malamai suka ce mu ɗauki hadisin ta ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke magana da wanda ya faɗa wa hadisin. Wanda ake faɗa wannan magana shine Annawas ibn Sam'an, wanda sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane sahabi yana da falala ta kasancewarsa mummuni, yana da falala ta kasancewarsa sahabi, babban mutum ne. Wato kenan wannan awo da zami na cewa abin da ya kai komo a cikin zuciya shine mai sabo.
Abinda kuma zuciya ta natsu da shi shine mai da'a. To wannan ana magana ne dangane da zuciyar mummuni, mummunin ma adali. Amma wanda ba mummuni ba, dan abu ya kai komo a cikin zuciyarsa baya nuna sabo ne, dan abu kuma ya natsu da shi a zuci ko baya nuna aikin da'a ne. Haka mummuni fasiki, dan abu ya kai komo a cikin zuciyarsa baya nuna wannan abin ya zama sabo. Sannan kuma dan abu ya natsu, ya samu natsuwar zuci a cikinsa, wannan baya nuna wannan abin ya zama mai, baya nuna ya zama aikin da'a. Da akwai mutumin da yake da'awar imani amma baya jin kunya na gan shi yana shan giya, baya jin kunya na gan shi yana tare da karuwa, ya riƙe hannunta ma suna tafiya. To sai ka ce wannan tunda zuciyarsa ta natsu da abin ya zama da'a? Tunda bai ki mutane su gan shi ba a wannan halin, abin ya zama da'a? Ba za ka ce ya zama da'a ba. Ashe ma'aunin shine daga zuciyar wa mummuni kuma adali. Eh, amma mummuni wanda ba mummuni ba kaga ba za mu yi awo da zuciyarsa ba, dan zuciya ce matacciya. Zuciyar kafiri zuciya ce matacciya ba mai rai ba. Sannan kuma mummunin da yake ba adali ba, fasiki fajiri, kaga shi ma ba za mu yi awo da zuciyarsa ba, dan shi zuciyarsa duk da tana da rai amma ba ta da lafiya. Dan zukata kala uku ne: zuciya wadda take rayayya kuma da mai koshin lafiya, daga nan sai zuciya wadda ta mutu mus, daga nan sai zuciya rayayya amma mara lafiya. Waɗannan suna zukata guda uku da Ibn al-Qayyim ya fara buɗe littafin shi da su, wato Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan. Littafi ne mai kyau matuƙa ƙwarai da gaske. Idan wannan kasan kuma duk ya ɗauko su cikin Alqur'ani a cikin Suratul Hajj, da Ubangiji ta'ala ce: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun. Kaga zuciya mara lafiya. Wal qasiyati qulubuhum, matattun zuciya kenan, dan duk zuciyar da ta bushe ta zama matacciya, kamar zuciyar Yahudi kenan. Summa qasat qulubukum min ba'da zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wal qasiyati qulubuhum kenan. Wa inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratal mustaqim wa la yazalu allazina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim. Al-mulku yawma idhil har zuwa ƙarshe da inda ya ce fatukhta lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi allazina amanu, kafin wal qasiyati qulubuhum sai ya ce fatukhta al-ikhbat. Wato kaga al-ikhbat shine zuciya ga ta rayayya sannan kuma ga ta da lafiya. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wato zuciyar da ta koma ga Allah kenan, ga ta rayayya sannan kuma mai koshin lafiya. To waɗannan su ne zukata guda uku. To kaga a nan matacciyar zuciya ba za mu yi awo da ita ba wajen tantance zunubi ko sabo, wajen tantance aikin da'a ko aikin da ba na da'a ba. Haka zuciyar da ba ta da lafiya ita ma ba za ta zama mun yi awo da ita ba. A za mu ɗauki zuciya rayayya sannan kuma mai lafiya. To duk mutumin da yake sahibul qalbil hayy as-sahih, wanda yake zuciya wadda take rayayya sannan kuma mai lafiya, to shine zaka ce da shi al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi an-nas. Ina ba ta fahimta. Dan shi zuciyarsa dama za ta iya zama ma'auni, amma fajiri ka ce masa al-ismu ma haka fi nafsika, to ai an yi barna da yawa. Kafiri ka ce masa al-ismu ma haka fi nafsika, yanzu mutum ya dubi sharo ne ya ce masa al-ismu ma haka fi nafsika, ma'ana shi ai ya natsu da kace Isra'ilawa da yake, to wannan ya zama da'a? Kaga wannan ba zai zama ma'auni ba. Fahimtar wannan zai taimaka ƙwarai wajen gane ma'anar hadisi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama a nan dai mahallu shahid ɗinmu, an tambaye shi menene albirru, sai ce me? Husnul khuluq. Wato wannan na nuna falala na kyakkyawar ɗabi'a, wanda shine gabar da take da alaka da babin da muke cikin, babu husnul khuluq. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala: lam yakun رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa.
Yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Manzo Allah bai kasance mai alfasha ba a ɗabi'ance, sannan bai kasance mai alfasha ba ta hanyar koyo. Ba ɗabi'arsa ba ne yin alfasha, sannan ba mai ƙoƙarin ya koyi alfasha ba ne kuma a wurin wani. Ko da kana yi ka bi ta wajensa, shi hakan ba zai burge su ba sa bari ya kwaikwaye ka. Alfahish wanda abin ya zama masa mai ɗabi'a, almutafahish wanda yake ƙoƙarin mai ya koyi mummunar ɗabi'a. To manzo Allah baya da ɗaya daga cikin biyan. Wannan Abdullahi bin Amr bin al-As da yake ba da bayani zamansa da manzan Allah ya fahimci haka a tattare da manzan Allah cewa baya da alfasha a ɗabi'a ba mai hakan ba ne, sannan kuma ba mai koya ba ne ba ko ƙoƙarin takallufin ya ga yayi alfasha, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, kuma annabi ya kasance yana cewa inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan, na daga cikin mafiya, na daga cikin zababbunku mafiyanku kyawun hali. Zababbunku ko musulmai su ne waɗanda suka fi kyakkyawan hali, to su ne zababbu cikin bayin Allah. To Allah samu cikin su. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Abu Darda Allah shi kare da gare shi ya ce manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce ma min shay'in asqalu fi mizan al-abd al-mu'min yawm al-qiyamah min husn al-khuluq wa inna Allah yubghidu al-fahish al-badhi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadithun hasanun sahih. An karɓo hadisi daga Abu Darda Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizan al-abdi al-mu'min yawm al-qiyamah, ba wani abu mafi nauyi a cikin sikelin bawa mummuni a ranar tashin kiyama min husnul khuluq, sama da kyakkyawan ɗabi'a. Wato abu mafi nauyi a cikin sikelin awo na bawa mummuni shine kyan hali, shi yafi nauyi a cikin sikeli. A nan gurin ya kamata mu kalli abin sosai da sosai. Wato kyan hali kenan ya fi kalmar shahada nauyi? Eh, ya fi sallah nauyi? Ya fi zakka da azumi nauyi? Ya fi shika-shikan imani nauyi? To amma yadda za mu gane shi ne da ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdil mu'min, tunda aka ce al-abd kuma aka ce al-mu'min, kaga ya hada rukunan musulunci, ya hada rukunan me imani. To duk wanda ya hada wannan, to babu wani abu bayan waɗannan da zai fi nauya masa sikeli kuma sama da mai kyakkyawar ɗabi'a, sama da kyan hali. Amma ba ana nufin mutum baya da imani kuma ya zo na kyakkyawar ɗabi'a ba. Ina fata an fahimta. Wannan kan a cikin arna zaka iya samun wani da kyakkyawar ɗabi'a, yana da haƙuri, yana da tausayi, yana jin kai. Ka duba ka ga yadda arna idan ana yunwa a ƙasa za su haɗa kuɗi su je su kai taimako, ana kwalara su kai allurai su yi menene. Da aka yi annobar abin nan tsunami disaster, ka duba da gaisa suka haɗa kuɗi suka je suka kai miliyoyi. Ka duba yunwar da ake maganan ana yi a waɗansu yankuna na Nijar da waɗansu yankuna na Mali, ka duba yadda suka kawo taimako ko suke aiko da taimako. Duk wani aikin kyawar ɗabi'a ce. To amma wannan zai nauye sikelin su a ranar tashin kiyama? Da ɗaya wannan ba zai nauye sikelin su ba, tunda ba ɗaya daga cikin su da ya zama al-abdul mu'min. Shi kuma nauye sikelin ya shafuwa al-abd al-mu'min. Fahimtar irin wannan hadisin yana da kyau, dan rashin fahimtar hadisin wannan ba daidai ba, ire-iren su da yawa sai ka ji wani na cewa ai addini gaba ɗayansa mu'amala ne. Na taɓa jin na cewa addini mu'amala ne, wani ma sai ya jingina sai a matsayin hadisi, maza Allah ce addinul mu'amala. Wannan kuskure ne. Mu'amala ɓangare ne cikin ɓangarorin addini. Dai idan an ce mu'amala sai ka tambaye shi me mu'amala, yayi bayanin me mu'amala miji. Addini ya gina ne akan waɗannan bangarori da malamai suke karkasawa don karantar da shi. Bangare na farko ɓangaren alaƙa aqida kenan, wanda ya shafi shika-shikai na musulunci da imani gaba ɗaya. Bangare na biyu kuma ya shafi al'ibadat, wanda ya shafi sallah da azumi da zakka da haji da istighfari da waye da sauransu. Bangare na uku shine ɓangaren mu'amalat. Idan an ce mu'amala shine kamar aure, kasuwanci, saye da sayarwa, kwadago da aikatau, duk abin da zai haɗa mutum biyu zuwa sama da biyu.
Wannan shine mai mu'amala. Daga nan ɓangare na huɗu shine al-akhlaq ko husnul khuluq, wanda muke da babi a kansa. To idan mutum ya zo ce addini mu'amala ne, ma'ana ya ɗauki ɗaya cikin hudun addini ya ce shine addini, kashi ukun kuma ya watsar da su gefe. Abin da ya kamata a ce ai mu'amala tana cikin addini, amma lokacin da kace addini mu'amala ne, kamar ka tattara addinin gaba ɗaya baya cikin komai sai cikin mai mu'amala, a madadin mu'amala ta zama ɓangare ne cikin bangarori na addini. Wannan maganar ita ce daidai, amma ba wacce maganar ta farko ba. Sannan ɗabi'u da halaye su ma ɓangare ne daga cikin ɓangarorin addini, amma ba su kaɗai suke zama addini ba. Duk yadda mutum ya kyautata ɗabi'a, ya kyautata hali, in baya da asalin asalai shine imani, baya da aqida, yau ai kaga ɗabi'ar kyakkyawar ɗabi'a sa ba za ta tsina na masa komai ba ranar tashin kiyama. Duk abin da mutum ya yi na alkhairi wanda ake ganin jin kai ne ga dan adam, tausayi ne ga dan adam, to wannan za a iya masa sakamako ne a nan gidan duniya, amma a lahira baya da komai. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Ranar lahira ba su da wani rabo tunda mutum baya da imani. Sai ya ce wa inna Allaha yubghidu al-fahish al-bazi. Ubangiji yana kin mutum mai alfasha, sannan albazi mai kazanta harshe. Kazanta harshe ba wai ta datti ba ko wani makamancin haka. Kazanta harshe ta fuskar yawan ashariya, yawan zage-zage, yawan aikata sabo da ake yi da harshe. Allah na kin bawa mai wannan. Alfahish wanda yake aikata sabo na gaba, kamar zina, kaga alfasha ce. Kamar neman namiji, namiji ne namiji, wannan ma alfasha ce. Alfahish din kenan. Amma albazi wanda yake da dattin harshe, ma'ana wanda yake da yin ayyukan sabo da ake yi da baka, kamar yi da mutane, kamar zagin mutane, kamar ashar, kamar haka, wannan shine albazi. To Allah baya san mai wannan. Allah baya san mai wannan. Inna Allah yubghidu al-fahisha albazi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Albazi huwa alladhi yatakallamu bil fuhshi. Malam ya fasara cewa abin da ake kira da albaziyu, ka iya cewa albaziyu, ka iya cewa kuma albazi'u, duk wanda ka faɗa larabci yayi. Huwa allazi yatakallamu bil fuhshi, shine wanda yake magana mummunar magana, wa radi'il kalam, da kaskantacciyar magana mara daraja, wadda ba ta da wata kima a mizani na shari'a da mizani na daidaitaccen hankali. Duk magana da ba ta da kima a shari'ance, ba ta da kima a wurin masu daidaitaccen tunani, to wannan ta zama wato yasasshiyar magana, magana ta shirme, wanda kawai mutum ke yi ba tare da ya hango mai za ta haifar masa ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna qala taqwa Allah wa husnul khuluq. Wa su'ila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar فقال الفم والفرج. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce an tambaye manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi da iyalan gidansa, an aksari ma yudkhilu an-nas al-janna, menene mafi yawan abin da ke shigar da mutane cikin aljanna? Qala, sai manzo Allah ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Taqwa, jin tsoron Allah, wato da kuma kyakkyawan hali. Waɗannan ababai guda biyu suna daga cikin abin da ya fi shigar da mutane gidan aljanna. Taqwallahi wa husnul khuluq. Kaga an gurin manzon Allah ya jimlace ne ababan, domin taqwallahi wato tsoron Ubangiji. Kaga mutumin da ke shirka ai baya jin tsoron Ubangiji, sai mai wankakken tauhidi. Sannan mutumin da ke bid'a ai baya jin tsoron Ubangiji, sai mai tsantsar mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka lafazin taqwallahi ɗin nan yana da faɗin ma'ana. Husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a tsakanin mutum da mutane. Kaga zai zama taqwallahi wannan fi ma bainahu wa bain Allah, husnul khuluq kuma fi ma bainahu wa bainan nas. A tsakaninsa da Allah yana jin tsoron Allah, yana kaffa kaffa, baya son ya ga ya saba wa Ubangiji. Sannan a tsakanin shi da mutane so yake kyautata musu, so yake wato ainihin ya ga bai cuce su ba ko bai zalunce su ba.
Wasu ila an akthari ma yudkhil an-nas an-nar, an tambaye shi mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta shine me? Fa qala, sai manzo Allah ce al-famu wal farj, baki da farji shine mafi yawan abin da ke kai mutane gidan wutar jahannama. Baki malamai suka ce saboda a cikin sa harshe yake, harshe kuma shi mutum ke yin magana da shi, hadarin da ke da harshe yana da yawa, shi yasa manzon Allah ya ce shine milaku kulli shay, mamallakin komai shi harshe, wanda yake son ya tsira ya riƙe harshensa. Kuma ya faɗa cikin wani hadisi ya ce man samata naja, wanda ya shiru to ya tsira. Amma idan mutum ya yawaita zance ba cikin abin da yake alkhairi ba, to akwai yiwuwar halaka. To saboda haka sai manzo Allah ya faɗi baki, saboda a cikin sa harshe yake, ana nufin harshe tunda da shi mutum ke yin giba yi da mutane, da shi ne ko mutum ke yin annamimanci ya haɗa wani da wani husuma da faɗa, kuma da harshe ne mutum ke zagin mutane, ya ci mutuncinsu, ya faɗi bakar magana da alkaba'i da sharri da ƙage da ƙazafi da sauran abubuwa, duk da harshe ne. To kaga yana da hadari, laifukan da harshe ke yi suna da yawa, shi yasa sai zanto yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta. Daga nan sai farji, wato ainihin shine aikata zina da mutane za su yi. Dan daga cikin sha'awa akwai daga cikin sha'awar da tafi wahalar da dan adam ita ce sha'awa ta mace. Ba kowa ne ke iya jurewa ba in sha'awarsa ta mace ta taso masa a ce kawai ya takaita akan matarsa ta halal ko ya tsaya sai ya yi aure, ba kowa ne ke iya wannan ba. Sai wanda ke da ƙarfin imani ne zai gallabi wannan sha'awar ta zuciyarsa ya kuma abin nan, kuma sai wanda yake da tunani da hangen nesa idan ya hango, kamar da Ibn al-Qayyim ke yin bayani, ya ce sabo kala kala ne. Akwai sabo da zaka ga wata halayya ce ta mala'ika mala'ika dan adam yake so ya ɗauka, shine kamar ji da kai, girman kai. To ba mala'iku suna da girman kai ba ne ba, mala'iku a sama suke ko a ƙasa? A sama suke. To kai ma so kake ka kullum kana sama, sauran suna me? Ƙasa. Wani mala'ika mala'ika kake so ka zama, kaga wannan ganganci ne kenan. Sannan akwai sabo wanda ke shi kuma dabbanci ne, tsabar dabbanci ne. Shine Ibn al-Qayyim ya buga misali ya ce kamar sha'awar mace, ya ce yadda dabba dan akuya na son ya barbara ba ruwan shi cewa ina an yi biya sadaki ba biya ba, da haka zai bi a garke ko uwarsa ko kanwarsa ko yarsa ko mawace ce. To haka wani fajiri yake baya kiyayewa, la ya tawarra, sai ya ansa wannan buƙatar da ta kiraye shi, irin yadda wancan dan akuya a garke ke ansa wannan buƙatar. Ko da hanyar bin ta zama daban-daban, kila dan adam da yadda kai ka fajirci ba lalle ba ne ya nemi wata maharim min zawatul maharim, wata muharramarsa, amma dai alal akalli baya tsawa ya ga cewa wannan fa matar ba mata ta bace ba ta fuskar aure. To kaga wannan wato dan adam kamar ya sauko ne mataki na me, na dabba dabba. Akwai kuma sako wanda yake kamanceceniya ne da shedanu, kamar mutumin da shi aikinsa ko kisa ko kona dukiyar mutane, haka dai wani abu na cin mutunci, ya yanki wannan da wuka, ya kaiwa wancan hari da makami, ya zalunci wannan, ya warce abin da ke hannun wannan. Wannan ifritanci kenan. Ifritu minan nasu ne, ba wai ifritu minal jinni ba, wanda yake irin wannan. Ma'ana dai maganganun da Ibn al-Qayyim ya suna da kyau ƙwarai da gaske a cikin littafin Al-Jawab al-Kafi, in ɗaliban ilimi za su koma zuwa gare su. Ina jin ya maimaita su ma cikin littafin Al-Fawaid, wato ta yadda mutum zai ga yadda ayyukan sabo suke da kamanceceniyarsu da waɗansu halittu, da kuma yadda Allah ya rinka siffanta din masu irin wannan din da waɗansu halittu kamar dabba, ko a ce ma wanda dabba ma ta fi shi sauransu. Ka kamar wanda yake neman namiji dan uwansa, ai shi dabba ma ta fi shi, dan dabba ta ci gaba daga wannan matsayin. Haka mace da za ta nemi mace, ai dabba ma ta fita, dan tunkiya ba ta taba ganin a garke tunkiya ta bi tunkiya ba, ko akuya ta bi akuya ba. Ma'ana ita yanzu matakin da take ciki ba ta kai na dabba ba, dabba ta fita daraja, dabba ta fita tunani da hangen nesa. Haka namijin da ke neman namiji, matakin da yake ciki bai kai ma na dabba ba, ba a maganan bil adama, dabba kawai. Shi yasa manzo Allah ce faqtul fa'ila wal maf'ul bihi, a kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi, ko sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yin aure ba, ko samari ne mutakar baligai ne, ba a magana sai sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yin aure ba. Kamar yadda a zina za a ga cewa ai ba su taɓa yin aure ba to bulala ɗari, sun taɓa yin aure a jefe, a alwaɗi ba wannan binciken, kashewa kawai ake. Allah tsare. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, yace manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi yace: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Mafi cikar mummunai ta fuskar imani wanda ya fi su kyawun ɗabi'a, wanda gashi da imani da kyawun ɗabi'a ya fi mummunan da yake da imani baya da kyan ɗabi'a. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafiya alherin ku su ne mafiya alheri wa matansu. Duk wanda ya fi ku kyautata wa matarsa to ya fi ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. To kaga wannan hadisin na nuna kenan mutum ya jure wajen gudanar da iyalinsa gwargwadon yadda zai iya. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul: innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im. Rawahu Abu Dawud. Daga ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naji shi yana cewa: innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi, lalle mummuni zai iya riska ta hanyar kyawun ɗabi'arsa darajata as-sa'im al-qa'im, darajar mai azumi mai kiyamul laili. Ma'ana mummunin da yake da imani kuma yake da kyakkyawan ɗabi'a, saboda kyawun halinsa a iya bashi daraja ta mai yawan azumi na nafila ko mai yawan kiyamun laili, tare da cewa shi bai yi azumin ba, bai yi kiyamun lailin ba, amma na kyakkyawar ɗabi'a, sai wannan kyakkyawar ɗabi'a ta kai shi wancan matsayin. Rawahu Abu Dawud. Wa an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abu Umamah al-Bahili, Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira wa in kana muhiqqan, wa bi baitin fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan, wa bi baitin fi a'la al-janna liman hasuna khuluquhu. Hadithun sahihun, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Daga Abu Umama al-Bahili, Allah shi kare da gare shi, ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ana za'imun bi baitin fi rabadil janna, ni na bayar da tabbaci da gida da yake gefen aljanna. Wato kenan ba a san yawan musu da yawan tankiya. In ka bar musu, ko da kana da gaskiya a cikin musun, Ubangiji subhanahu wata'ala zai tanadan maka gida a gefen aljanna. Albaita ana nufin alqasr, ma keken gida. Lafazin rabat yana nufin gefen aljanna. Wa bi baitin fi wasatil janna, na kuma yi alkawali da bayar da tabbaci ga gida a tsakiyar aljanna, liman taraka alkadhiba wa in kana mazihan, ga dukkan mutumin da ya bar ƙarya, ko da da wasa ne, ko da ta hanyar kakaci ne, ka kawo wani labari a ce Allah haka ne, ce kai ayi tsokanar ka nake yi. Kaga irin wannan ƙaryar ba wai zunubi ne da ita ba, tsokana ce kake yi. To amma sai ka bar ta, ko da irin wannan ce, ballanta na wannan tafi wannan girma. Ina fata an fahimta. Ko ta hanyar kakaci ba a san mutum yayi ƙarya. Idan yayi din, ba za a ce yana da zunubi daidai da wanda yayi ƙarya wanda aka saba yi haka tsakanin mutane ba. To amma kuma barinta shine yafi yin ta. Barinta na tabbatarwa da mutum gida a tsakiyar aljanna. Kun ga matsayin daban-daban ne, wanda ya bar musu gida a gefe, wanda kuma ya bar ƙarya gida a tsakiyar aljanna. Kaga wannan inda a ce a gida ne na duniya, sai a ce to wannan su ne yan tsakiyar gari kenan, ko ba haka ba, yan cikin fadala, waɗancan kuma suna gefe can haka. To amma kuma aljanna ai ko gefe mutum ya samu yanzu, idan wani ya samu garanti a nan cewa yana da gefe a gidan aljanna ai. Wa bi baitin fi a'la aljanna, wannan duk ana kaddara ana za'imun bi baitin, ni na bayar da garanti ga gida a mafi kololuwar aljanna, Liman hasuna khuluquhu, ga wanda halinsa yayi kyau, ɗabi'arsa ta yi kyau. Kaga a cikin su wanne ya fi matsayi kenan? Shi ne ƙarshe. Eh, wancan wanda ya bar musu gida a gefen aljanna, wannan wanda ya bar ƙarya gida a tsakiyar aljanna, wanda ya ɗabi'arsa ta yi kyau a kololuwar aljanna, benan sama kenan. An fahimta ko? Wannan hadisi ne sahihi, Abu Dawud ya rawaito shi. Az-za'im yana nufin ad-damin, wanda ya ba da tabbaci, ya ba da lamuni, na baka lamuni, na baka garanti. Az-za'im a cikin larabci kenan, wato shine al-kafil, wanda ya baka tabbacin abu cewa kaza ne, wanda ya ba da, wanda ya zama garanto naka, shine az-za'im ko al-kafil. Manzo Allah ya bayar da tabbas ko garanti ga dukkan wanda suka yi waɗannan ababai. To amma a nan gurin shine liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan, mutumin da ya bar musu. Asalin musu ya ƴan uwa ya kasu kashi biyu. Akwai musu don ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da rushe ƙarya a fagen da'awa, a fagen yada addinin musulunci. Wannan in ta kama ka yi sai ka yi shi, bai zama laifi ba, tunda wannan Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan. Amma akwai musu a cikin harkar duniya, ka kawo labari ko da kana da gaskiya a ciki, wani ya karyata labarin, kai kuma ka ce sai ka tabbatar masa gaskiyar ka, kuma wani abu ne na duniya. In ta tabbata babu wani abu, in ba ta tabbata ma babu wani abu. To a nan gurin shine manzo Allah ke nufi, amma ba musu ta fuskar addini ba, dan kar wani ya koro wannan wajen musu ta fuskar me addini. To amma ko da shi musu na fuskar addini ba a ce ba a yi musu kawai aka yi shiru, sai aka ce wajadilhum, bai yi shiru ba sai ce me billati hiya ahsan, da hanyar da take ita ce mafi kyau. Kaga mujadala ta hanya mafi kyau, na farko abin da kake son ka kare kana da hujjojin da za su kare shi, don ka iya yadda abu gaskiya ne kuma ka sakankance har a cikin zuciya, amma in an ce kare shi baka da ilimin da zaka iya kare shi, to a nan baya da amfani kai musu, baya da amfani kai musu. Amma ka iya yadda da abu 100% kuma kana da dalilan da za su iya kare shi a shari'ance, wannan sai kai musu. Na ɗaya kenan. Na biyu, dalili na biyu da zaka hango bayan kai karan kanka ka hango cewa ka san abin, kana da dalilan da za su kare shi. Abu na gaba da zaka hango a karan kanka din da ya kuma ya zanto cewa tsakaninka da Allah kana yi ne don tabbatar da gaskiya, ba kawai don in ji na kayar da wani ba. A tashi sakamakon musun shine na kayar da wani. Kayar da wani ba shine ba abin da ake nema a wajen musu. Wane ya gamsu da dalili na shine abin da ake nema. Wane ya bi gaskiya shine abin da ake. Ka iya kayar da mutum duk da haka ya ki yarda. A wurin ka kai baka ci riba ba. Dan kai ribar ka shine ai me ka ƙarawa gaskiya taron mabiyanta, ka ƙara adadin mabiya na gaskiya. To ya zanto niyyar ka tsakaninka da Allah lokacin da kake jayayya da wane, wannan niyyar ita ce. So kake ya fahimci gaskiya, ba wai kawai na kayar da shi ba, ba wai kawai na kure shi ba, ba wai na kunyatar da shi ba, a'a ya fahimci gaskiya. In shi Allah bai kaddara ya fahimta ba, masu sauraro su yi alƙalancin cewa na fi shi gaskiya. To wannan ya zanto ita ce niyyarka. To abu na uku da ya kamata ka kalla kuma bayan wannan shine sai kyautata lafazi, don musu yana buƙatar kyautata lafazi. Duk wani lafazi da za ka yi amfani da shi, ko na ka ci mutuncinsa ko zaginsa ko atakin ɗin abin da ya shafi rayuwarsa shi karan kansa, ka ce shi wane ne ko dogo ne shi ko gajere ne shi ko gidansu ba su da asali ko talakawa ne ko 'yan ƙauye ne ko waye, duka kaucewa wannan. Ba a musu na addini, na ma ilimi ko ba a addini ba, a musu na ilimi ba a kawo maganan abin nan cewa gida asali dan wane ne ba dan wane ba ne ba, wannan duk shirme ne. Idan ka mutum yana wannan jahili ne bai san abin da yake ba, amma wanda yake waye ya san abin da yake baya ɗaukan wannan. Ko masu saurare za su yi alƙalanci su ma wannan ba sa ɗauke ne. Yanzu duk mun ji dan ƙauye ne faɗi abin da ya faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne, za su zo su ji da ƙarshe abin da me ya ƙarshe. Dan ya zama dan ƙauye sai zancen sa ya zama ba daidai ba, dan ya zama dan birni sai zancen sa ya zama kuma daidai. Ina ba ta fahimta. Kaga a nan gurin sai ka tsaya ka ga cewa babban abin da kake so, kar ka damu da attacking din mutum ta fuskar personality din shi. A'a, ƙoƙarin da kake rushe barnar da ya dasa ko yake kira zuwa gare ta, ita kake rushewa, ba shi karan kansa ba. Shi bai isa komai ba, yau da shi gobe babu shi, amma barnar ita ce matsala, ita ake son a kawar. Ina fatan mutane sun fahimci wannan. To idan ka hango wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, wato tsakaninka da Allah dan Allah kake yi, sannan kana da dalilan da zaka kare wannan abin da kake karewa, kana da dalilai da zaka gamsar, sannan kuma ka kyautata lafazi. To wannan ya zama jadilhum billati ya ahsan.
Sannan shi kuma wancan din, shin akwai sa ran in na yi musun da shi in ya fahimci gaskiya zai bi? Shin akwai sa ran ko da shi bai fahimci gaskiya ya bi ba, masu sauraron mu hakan zai tasiri wajen su gane gaskiya su bi? In akwai wannan shi kenan. Amma in ka gano yayi rinjaye cikin zaton ka cewa wani kawai abin da yake so a yi ta jidali, to kar ka bata lokaci a kansa, dan za ku yi mujadala ne la billati hiya ahsan. Amma ana sa ran wani ya fahimta, ko in shi ba zai fahimta ba, mabiyansa kila in sun ji za su fahimta, sai ku yi, dan ana sa ran mabiyansa su fahimta. To yawanci Ahlus sunna na farko haka suke yi wajen musu. Amma in suka gano cewa kai kawai so kake a bata lokaci, kai kawai so kake a ji duriyarka, da akwai wanda zai zo ya na muku yi muƙabala da shi ba dan komai ba, shi ba a san shi ba, kai an san ka, to kai sai ka sa a san shi. Shi kadai inda zai shekara yana magana, ya shekara 3 yana magana, ba ruwan kowa da shi, dan ba kowa ba ne ba shi a cikin al'umma, ba su san shi ba. To amma idan yayi musu da kai saboda kai ka shahara cikin al'umma ko jama'a suna kimanta ka, sai a saurare shi albarkacinka. Wato kenan albarkacin kaza sai ka dangare ya sha ruwan kasko. To wannan abin kenan, idan ka gano haka kai kuma sai ka haramta masa wannan falalar. Yayi ta zagin ka, kai baka ma raddi a kansa kwata kwata. Duk inda je sai ya kira sunan ka ya zage ka, so yake kai ma wata rana kai masa falala ka kira sunan shi. Da ya san zai biya kuɗi ka kira sunan shi, ka ce wani na unguwa kaza ɗin nan jama'a ba ku san shi ba, ai mutumin banza ne, ba na ka tallata shi. To sai ka ƙyale shi a haka yayi ya ƙare a can inda yake, ka hana shi wannan falalar, ka hana shi wannan karamcin. Amma idan ka zo cikin karatu, duk lokacin da ka yi raddi akan aqidarsa, shi ya sani kuma yana jin haushi a jika, amma ka yi masa tsiyar dan baka ambaci sunan shi ba, ballantana yawwa, ballantana ji shi, ƙyale shi kawai ya ta shirmansa. To duk wannan sai mutum ya lura da wannan. Akwai irin wannan yan barababiyar, sai mutum ya lura da su dan ya Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah uhasinukum akhlaqan, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawm al-qiyamah الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. قالوا: يا رسول الله، قد علمنا الثرثارون والمتشدقون، فما المتفيهقون؟ قال: المتكبرون. رواه الترمذي وقال: حديث حسن. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzo Allah ce: inna min ahabbikum ilayya, na daga cikin mafiya kaunatuwar ku a wurina, wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, na daga cikin mafiya kusancin ku mazauni a wurina ranar tashin kiyama, wa hasinukum akhlaqan, mafiyan ku kyawawan ɗabi'a. Wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'a su na fi so a cikin ku, sannan su suka fi kowa dab da matsayi na ranar tashin kiyama. Da manzon Allah ce dab da matsayinsa, laysa bid darura ya zanto cewa tsakaninka da shi din kamar ga gida ga gida ko ga katanga ga katanga a cikin aljanna. A'a, ba wanda yake nufi ba. Yanzu misali, ai alqurbu da albu'd a iya cewa shay'un nisbi. Abinda ake nufi da shay'un nisbi, wato abu ne da wata kusan ta wata kusa, kawai haka zaka iya cewa. Yanzu misali, a matsayinka na mazaunin Kano, da wanda yake Kaduna da wanda yake Ilorin, wanda ya fi kusanci da kai? Amma kuma mutumin Kaduna zai iya zama makwacinka? Ai ba makwaci ba ne ba, dan tsakaninka da shi kilomita 200 da wani abu. Amma idan an kwatanta shi da mazaunin Ilorin, wannan ya fi kusanci. Ƙara yin gaba, a matsayinka na mazaunin Kano, tsakanin mazaunan Ilorin da mazaunan Lagos, wa ya fi wani kusa da kai? Lokacin da mazaunin Ilorin ya je aka ce ka san wane, ya ce eh. Mazaunin Lagos ma ka san shi, ce ya ce amma fa ni na fi shi kusa da shi, saboda ne a Ilorin yake, shi yana Lagos. Mutane za su karkata shi ko ba za su karkata shi ba? Idan aka ji wannan magana sai a ɗauka cewa wannan kusancin kilan dab da dab, katanga da katanga, jiha da jiha, karamar hukuma da karamar hukuma. Amma wannan shine abin da ake kira, wato kawai abin da zan iya fassara shi kila da Hausa shine abin da nace wata kusan tafi wata kusan. Wato da manzo Allah ce mafiya kusanci da ni, baya nufin cewa wato dab da dab suke da shi, ga gida ga gida. Tunda ai annabawa da sauran mursalai za su fi kowa kusanci da wa manzo Allah ta fuskar matsayi. Sannan idan an zo cikin mabiya kuma, an zo cikin mabiya masu kaza, masu kaza, masu kaza, kaga duk wanda yake Kaduna ya fi kusanci da kai sama da wanda yake Ilorin, wanda yake Ilorin ya fi kusanci da kai sama da wanda yake Ibadan, wanda yake Ibadan ya fi kusanci da kai sama da wanda yake Lagos a matsayinka na mazaunin Kano, amma baya nufin dab da dab shi kusanci. Kawai so nake dai ku fahimci ba wai kusanci ba ne na dab da dab. Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawm al-qiyamah, mafiya zama abin kinku a wurina, mafiya nisan ku da ni ranar tashin kiyama, as-sarsaruna, masu yawan surutu, al-mutashaddiquna, masu cika bakin su da magana ta yadda sai an rinka jin su daga nesa. Suna fassara cewa al-mutashaddiq shine wanda idan ya zo majalisi ko kai ka faɗi labari, shi sai ya maimaita labarin da salon da za a fi sauraron ka sama da shi. To ka ce ai kai baka fa fahimci ai ga yadda abin yake, kuma kai din ba nakan ba an ji, amma shi sai ya yi wani takadimi da ta'khiri da sharhi da ƙarin bayani, saboda shi baya son wani ya ƙwace majalisi idan an zo, shi yake so ya ƙwace dandalin hira. To kaga wannan shine at-tashadduk kenan, yayi ta azarba'un magana haka. Wal mutafayhiquna, da kuma al mutafayhiqun. Qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, kada alimna sarsarun, mun san su wane ne as-sarsaruna, wal mutashaddiqun, mun san su waye al mutashaddiquna, fa mal mutafayhiqun, amma su waye kuma mutafayhiqun? Qala, sai manzo Allah ce al mutakabbirun, masu girman kai. Malamai dai suka ce da as-sarsaratu da at-tashadduk da at-tafayhuq dukkanin su yawan zance ne, sai dai wani ya fi wani. As-sarsara mai yawan surutu, ko ana gaskata shi ko ba a gaskata shi, shi ne baya iya yin shiru sai ya surutu. Ga aka goye shi wannan ya zama masa kaza, yayi ta yi ko an yadda ko ba yadda ba dai zai yi. To wannan shine as-sarsaruna kenan. Idan guda ɗaya ne as-sarsar. Al-mutashaddiqun, at-tashadduq shine mai kakale cikin magana, mai kakale cikin magana, wato so yake shi maganar sa a ɗauka ta fita kowa hikima, ta fita kowa basira, sai ya kakalo abin da ba shi kowa ya saba faɗa ba. Yana yin wannan da nufin jan hankalin masu saurare a saurari kowa sama da shi idan an zo dandalin hira ko majalisi ko in an je mitin ko wani abu da duk zai haɗa mutane da yawa. To wannan shine at-tashadduk. Shi ma haramun ne, saboda kasancewarsa abu ne da ɗan adam ke yi dan ya fifita kanshi akan wani. Daga nan sai at-tafaihuq. At-tafaihuq yawan zance ne amma tare da nuna izza a cikin zancen. Mu ne muka yi kaza, yau ai ba dan mun yi haka dai zaka ji daga yadda sautin mutum yake da yanayin jumlolin da yake amfani da su ko kalmomin, zaka lura wannan mai ji da kanshi ne. To wannan shine at-tafaihuq. Shi yasa manzo Allah fassara shi da girman kai, da su sahabbai suka kasa fahimta, sai fassara shi da girman kai. Mala ce as-sarsaru huwa kathirul kalami takallufan, wanda yake yawan surutu ya kallafawa kansa sai yayi magana dole, da buƙata ba buƙata sai yayi magana. Wal mutasaddiqu, amma al mutasaddiq cikin mutane, al mutatawilu ala an-nas bi kalamihi, wanda yake ƙoƙarin nuna mutane ya fi su da zancensa. Wa yatakallamu bi mal'i fihi, yana ƙoƙarin yin magana da cikin bakinsa gaba ɗaya, tafasuhan wa ta'ziman li kalamihi, dan koda maganarsa da girma maganarsa ya nuna ta fita kowa. Wal mutafaihiqu, al mutafaihiqu kuma asluhu min al fahqi, asalinsa daga al fahq ne a cikin larabci, wa huwa al imtila, shine idan abu ya cika tab ya batse. Wa huwa alladhi yamla'u famahu bil kalam, shine wanda yake cika bakinsa da surutu, wa yatawassa'u fihi, ya yalwata zance da yawa, wa yughribu bihi, har ma ya kawo bakin waɗansu ababai da ba a saba ji ba, dan dai ya fice akan sauran, takabburan dan girman kai, wartifa'an da ƙoƙarin ɗaukakuwa akan sauran, wa izhar lil fadilati ala ghairihi, dan ya nuna falalarsa ta fita wanda ba shi ba. Ina fata an fahimta. To kun ga dukkan waɗannan wato sun ci karo da kyan hali kenan. Mai kyan hali kamata ya zama baya surutu da yawa, yana yin magana ne cikin abin da yake mai amfani, abin da baya da amfani ba lalle ba ne ba sai kai. Sannan mai kyan hali baya neman yayi magana ba a nemi yayi ba, sai fa in ya ga munkari ne sai inkarin munkarin da kalmomin da ya isa. Ina fata an fahimta. Sannan mai kyan hali baya ta maimaita yi ta maimaita, ka san wanda zance ɗaya zai sai ta maimaita yi har ma kowa ma ya gaji.
To in ba a fagen ilimi ba, manzon Allah baya maimaita zance. Fagen ilimi wani lokacin yakan maimaita abu so ɗaya, wani lokacin ya faɗa abu so ɗaya, wani lokacin so biyu, wani lokacin so uku, har a ji a haddace cewa eh, ga abin da yake nufi. Maimaita da manzon Allah ke hikimar shine dan ayi mai a ji a haddace. To da haka dai waɗannan yana daga cikin ababai da ya kamata mutum ya lura da su. وروى الترمذي عن عبد الله بن المبارك رضي الله رحمه الله في تفسير حسن الخلق. An tambayi, wato Imam Tirmidhi ya rawaito magana daga Abdullah ibn Mubarak dangane da menene husnul khuluq, sai ya ce huwa talaqatul wajhi wa bazlul ma'rufi wa kafful adha. Idan kana son ka san menene kyakkyawan ɗabi'a, waɗannan ababan kenan. Talaqatul wajhi, sakin fuska, kar ka zanto mai murtuke fuska. Sannan kuma bazlul ma'ruf, bayar da kyauta. Al ma'ruf dai shine duk abin da jama'a za su amfana da shi. Ta iya wa kuɗi kake bayarwa, ta iya wa ilimi kake bayarwa, ta iya wa alfarma kake bayarwa. Bayar da alfarma, wato ka wuce gaba aiwa wani kaza, wani ya zo yana son a ɗauke shi makaranta kuma ya cika ka'idojin da ya kamata a ɗauke shi, mutum ne na gari amma ba wanda zai wuce masa, ka je ka sa baki a ɗauke shi. Wani ya zo yana neman aiki kuma ya cika ka'idojin da ake buƙata wajen ɗaukan aikin, aminin mutum ne na gari ne, ka je ka sa baki dan a ɗauke shi, ko da baka taɓa ganin shi ba, ka yi masa alfarma. Dan manzo Allah ce ishfa'u tu'jaru, ku yi wa mutane alfarma sai a ba ku lada. A nan gurin ba a alfarma a yaren mu na Najeriya ba, alfarma a yaren shari'a. Alfarma a yaren mu na Najeriya da muka saba, mutum bai cancanta ba amma sai ya zo ya ce ka wuce masa gaba, kuma ka san bai cancanta ba, kila dan kanin matarka ne ko wan matarka ne ko wani abu makamancin haka ko wata maslaha ta duniya. To wannan ba alfarma bace ba ta gani. Mutum bai cancanta ba sai a ce aje dai a makala shi ko a ina ne. Duk wanda ka ce a makala shi, ma'ana shi ba zai iya makaluwa ba da kansa sai an makala shi kenan, ma'ana baya da cancanta kenan. To wannan cutar al'umma ce, ka ɗauki aiki ka danka a hannun mutum bayan ka san bai cancanta ba, qualification ɗin shi bai kai ba, experience ɗinsa bai kai ba, cancantar sa ma ta aikin babu ita, amma saboda wani dalili ko na siyasa ko na kwasanci ko na dangantaka sai a ɗauki mutum a sashi. Wannan ba alfarma bace, wannan shirme ne, wannan cin amana jama'a ne. Abin da yake nufin alfarma ya cancanta, amma kuma wanda suke ɗaukan aikin ba su san cancantarsa ba, kila ba su san tarihinsa ba, kai ka sani ko ka san halayyarsa ko ka ga cancantarsa, sai ka je ka yi bayani. Saboda kai a iya sauraron ka amma shi ba za a saurare shi ba. Ko mutum na neman aure, shi ba a san shi ba, amma kai an san ka, in ka sa baki za a bashi, kai kuma ka san mutumin kirki ne zai iya riƙewa bisa ga amana, to sai ka je ka sa baki. Wato ina ta kawo waɗannan sharuɗa, kai kar ka wani kawai da zo sai ka je ka sa baki kuma shi baka san shi ba. Kaga lokacin da kaje kana ce ai mutumin kirki ne, ai muna salloli guda biyar da shi a yini da sauransu, duk waɗannan ababai ne, kun yi sallah guda biyar a yini, daban da cewa zai riƙe mata ko ba zai riƙe mata ba, daban da cewa zai riƙe dukiya yan an bashi amana ko ba zai riƙe dukiya ba. Sallah a yini ƙwarai da gaske zai iya yi, kuma kila kuma zai iya gudu da kuɗin idan an bashi, ya haɗa duka guda biyan, ga halittar sallar jami'i ga guduwa da kuɗin mutane, ba mu ta'arudi tsakanin juna, ko ba haka ba? Amma idan ka jarraba mutum ka san halinsa na gari, to sai ka wuce. To duk wannan daga cikin ɗabi'a na gari shine bazrul ma'ruf, ko ba mutum kuɗi ko ba mutum ilimi ko ba mutum mai alfarma, ka yi magana a yi masa, ka wuce gaba a yi masa abu kaza. Wannan yana da kyau a cikin rayuwa sosai sosai. Sannan kafful aza, kamewa daga cutar mutane, kar ka cutar da mutane da harshenka, kar ka cutar da su da jikinka, shine kafful aza. To kaga wannan ya tantance maka menene husnul khuluq gaba ɗaya, wannan magana ta Abdullahi ibn al-Mubarak. Waɗansu malaman sukan ce husnul khuluq ya kasu kashi biyu: akwai husnul khuluq tsakaninka da Allah, akwai husnul khuluq tsakaninka da mutane. Tsakaninka da Allah shine yadda da hukuncin Allah. Tsakaninka da mutane shine wannan abin da aka faɗa: talaqatul wajhi, bazlul ma'rufi wa kafful adha. Waɗansu sai su canja lafazin, sai su ce kafful adha wa bazlun nada wa talaqatul wajhi. Duk dai magana ɗaya ce. Kafful adha rashin cutar da mutane, bazlun nada kyautata wa mutane, ko ta hanyar iliminka ko dukiyarka ko alfarmarka kamar yadda na faɗa. Sannan kuma talaqatul wajhi sakin fuska. Amma mu'amala mai kyau tsakaninka da Ubangijinka shine ar-ridha bi hukmihi shar'an wa qadaran, yadda da hukuncinsa a shari'ance da kuma a kaddare. Hukuncinsa na shari'a ya wajabta sallah, ya wajabta zakka, ya wajabta kaza, sai ka yadda da abin da ya wajabta, ka yadda da abin da ya haramta. Abin da ya wajabta ka je ka yi, kana mai jin sauke wajibi nake. Abin da ya haramta ka nisanta, kana mai itikadin haramcinsa. Ka yadda da hukuncinsa na shari'a. Sai kuma yadda da hukuncinsa na kaddara. Yadda da hukuncinsa na kaddara, yayi ka baki, kai ko so kake ka samu ka zama farar fata, sai ka yadda da yayi ka baki din.
Yayi ka gajere, kai ko so kake ina ma kai dogo ne. Yayi ka dogo, kai kuma kana son ina ma kai gajere ne. Yayi ka baka da karan hanci, kai kuma kana son ka zo mai karan hanci. To yadda da yadda ya kaddaro ka, yadda ya tsaro maka, ko yayi ka talaka, ko sana'arka, ko aikinka, ko gidan da ka fito, ko garin da ka fito, sai ka yadda da wannan. Kaga ka yadda da hukuncinsa na shari'a, ka yadda da hukuncinsa na me? Na kaddara. Kin yadda da hukuncinsa na shari'a munan mu'amala ne tsakaninka da mahaliccinka. Kin yadda da hukuncinsa na kaddara ha ko munan ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka. To amma a ciki wanne yafi muni? Wanne ne yafi muni? Mutum ya ki yadda da hukuncin Allah ta fuskar kaddara, ko ya ki yadda da hukuncin Allah ta fuskar shari'a? Hakikanin gaskiya kowanne yana da muni. Don mutumin da ya ki yadda da hukuncin Allah ta fuskar kaddara, an yi shi talaka fushi bai yadda ba, ya ganka da kuɗi na jin haushin ka, yana ganin ina ma canji Allah ya shine yake da kuɗin, kai ne talaka. An yi ka da sarauta yana jin haushi, ka samu mukami yana jin haushi, ka samu matsayi a duniya dina jin haushi. Me yasa ka samu wannan? Shi fa da ka ya ke tuno Allah ne ya wannan hukuncin ta fuskar kaddara, da kamata ya sallama, ya Ubangiji na yarda da inda ka ajiye ni, ya Ubangiji akwai hikima wajen ajiye ni akan wannan matsayi. Shikenan ya sallama, bai wa wanda ya fi shi ba hasada, sannan shi bai raina wanda yake cikin ba. Amma ka ga mutum ya ƙi yarda da inda ya fito, idan an tambaye sunan mahaifinka sai ya ɓoye, sunan garin ku sai ya ɓoye, dan yana ganin kila ya fito ne daga family da ba su shahara ba, ya fito ne daga gari da suke za a kalle su a rene, ko yana ganin wurin ƙauye ne. Wani ma sai ya canja, ya faɗi garin da ba shi ne nasu ba, ya faɗi uban da ba shi ne nashi ba, ya faɗi family ɗin da ba su ne nashi ba. Don wannan rashin yarda da Allah ne ta hukuncin me? Kaddara. A haka ya kaddaro, ya za ka yi? Don haka dai wato fahimtar wannan yana da matuƙar kyau. Dole mu yadda da Allah ta hukuncinsa na kaddara, mu yadda da shi ta hukuncinsa na shari'a subhanahu wa ta'ala. To ku yi haƙuri, ni ban san ko minti nawa muka yi ba. Wani agogo na sawo ina sauri, ashe a tsaye yake cik. Ni na ga mun fara da minti 10, kuma har yanzu dai na ga mun an daɗe ana sai in duba a ga da minti 10, sai na farka cewa ashe a tsaye yake. Da haka ban san ko mintuna nawa muka yi ba, wanda kuma lissafi nake galibi awa ɗaya muke yi. To sai mu dakata haka. Gaskiya ban da agogo, ban sani ba. Ya tsaya wannan da na sa ina gaggawa, ashe a tsaye yake. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bambanci da ke tsakanin girman kai da mutane ke yi da wanda Iblis ya yi wa Ubangiji subhanahu wataala. Ina ji in ka zo karatutukan da suka wuce ma da ba za ka wannan tambayar ba, tunda na yi maganar rabe-raben girman kai, muka ce ya kasu gida nawa? Muka ce girman kai dangane da wanda ake wa girman kai din ya kasu gida biyu. Wanda ya wa Allah girman kai, wannan ya zama mai kafirci. Amma wanda ya wa sauran mutane yan uwansa girman kai, ba Allah ya girman kai ba, wannan ya zama mai sabo, kabira daga cikin kaba'ir. Ina jin baka halarci darasin baya ba, ko kuma ka halarta baka fahimta ba, amma dai na yi bayanin wannan rabe-raben a baya tare da misalai da kuma ayoyi. Wannan ya ce jiya a wurin karatu ka ce a yi addu'a mutane na yi bida'a ne, wato kamar a ce ku karanto kaza, ku karanto kaza. Shi malami ne akan sa shi ya buɗe taro da addu'a, ko kuma a ce a tashi da addu'a a makaranta idan an zo assembly ko meeting. To wannan ai ba sai ka ce mutane su karanta kaza ba, ka iya daga hannu ka yi addu'a suna cewa amin, ba ka yi laifi ba. Sannan in zance ne za a buɗe wani zance ko wani meeting, mafi alherin da ya kamata a buɗe shi shine khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Idan ka karanta wannan sai ka ce shikenan, Allah sa ai taro lafiya a gama lafiya, shikenan ka buɗe taro da addu'a. Me yasa baka ansawa almajiranka sallama ko kai hannu da su a wani lokaci? To kaga a wani lokaci kila ban ji ba ne ba, amma dai in na ji sallama ne ka ansa, in ban ji ba kuma kai ma bai kamata ka zarge ni ba, kila kai kaɗan ni ko ban ji ba. Hannu kuwa wannan da gangan ne, wani lokaci bana yin hannu da mutane, wani lokaci ina yi, wani lokaci bana yi. Idan ka bewa mutane sai kun yi hannu musamman an tashi da karatu, to ba za ka je gida ba. Sannan kuma mutane za su riƙa wani ɗan tabarruki tabarruki da kai. To ya kamata mutum ya kaucewa waɗannan ababen sauransu, saboda yawanci mabiya su suke kai malami su baro. Allah ya sani wannan fitinar ita nake so in kauce mata iyakacin yina.
Duk ranar da aka tashi da karatu, idan na taho na dumfari mota ta, da wuya in tsaya. Wani lokacin nakan tsaya, wani lokacin ba na tsaya, musamman dai kamar ko a Gadon Kai ko a Beirut Road ba na tsayawa. A nan ne wani lokacin in tsaya, wani lokacin in ki tsayawa. Amma dai wannan shine, wato sai wani ya ga cewa dole sai ya gaisa da kai, wancan ma sai ya gaisa da kai, wancan ma sai ya taba ka. Kaga wannan bai kamata ba. Ina ganin soyayya ɗin nan ta zuci ita ce take da muhimmanci. Lokacin da mutum ya zo ta dab da kai ko ka gaisa, to shikenan. Sannan wani bai iya ya gane cewa kana da uzuri ko kuma ba shi kaɗai kuke magana ba, kila ko wanda yake sai saurare ka, ko kuma kana da zarafin ka gida zaka so yake, bayan kun gaisa haka sai ya riƙe hannunka cik kirki, lafiya kalau, yaya yara, yaya gida, yaya karatu, yaya jama'a, duk waɗannan ababen da kake tambaya, kai mai shafe ka da su? A kana lafiya, ina lafiya, shikenan, ba shikenan ba. Amma irin gaisuwan nan wanda aka saba a Hausa, yaya kaji, yaya gida, an kwana an tashi, wani ai ta yin abubuwa, ai ta lissafo su, tunda ya haddace su so yake sai sun kare. To kuma kaga wannan sai a daɗe ana yi. Amma assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, muna lafiya, lafiya kalau, kaga wannan cikin sauƙi, assalamu alaikum. Sannan idan an yawa shikenan, duk wanda ya sallama daga nesa wa assalamu alaikum, wa alaikum assalam, shikenan. Amma idan ka ce sai ka gaisa da kowa da wanda yanzu a nan gure da aka ce idan tashi da karatu sai na ya hannu da kowa, ƙarfe nawa zan je gida tsakaninku da Allah? Kuma ƙarfe nawa za ku je? Ko wahala cikin wannan. Saboda haka dai Allah ya sani a cikin zuciyata, in ka ga na ki gaisawa da mutane, to ba wai da wata manufa ce na in kaskantar da mutum ko na fi ƙarfin in gaisa da mutum ba. A'a, ina so in kaucewa wata fitina da za ta iya tasowa, wato mutane su ɗora mutum su kai shi irin da kuma in sun ɗora shi ɗin su tafi su bar shi a wajen, in kuma zai faɗo ko babu hannun da za a tare shi ya faɗo a kai, ya faɗo a ƙasa. Wannan shine abin da yake mai muhimmanci da ya kamata malami ya kauce masa. Sallama kuwa, matuƙar na ji sallama zan ce wa alaikum salam, matuƙar na ji. In ban ji ba kuma kai ma sai kai haƙuri. Waɗannan dai su ne tambayoyin da nake ganin suna da muhimmanci a kai. Wani ya yi tambayar annabi na iya hannu, ya yi hannu da kafiri. A hannu da kafiri ba ce maka haramun ba ne ba, dan kai hannu da shi ya miƙo maka hannu ka miƙa masa, ba haramun ba ne ba a cikin musulunci. Na'am.
Malam, mutum ne Allah ya masa rasuwa, to kuma da ya rasu sai bari ya aƙalla guda 20, kuma cikin 20 ɗin aƙalla 15 irin yan ba ni babu ne, wanda ƙanana ne, ba su da yadda za su iya nemo abu da buƙatar kansu. Kuma sannan bai bar musu wani abu na buƙatuwa wanda alal aƙalla za a ci gaba da yin amfani da shi har zuwa lokacin da za su girma ba. Saboda haka sai ake magana cewa to me abin da ya kamata a yi da waɗannan? Akwai abu da ya mutu guda ɗaya wanda ake ganin an sai da shi a iya wata a yi jari na wanda za a kafa abin da za a yi ba su abinci suna ci har kafin Allah ya sa su isa rayuwa. To sai ake tunanin idan aka ɗauka wannan farko, shin ba za a raba musu gado kuma yadda shari'a ta umarnin cewa a raba musu dan samu su abu nan? Wasu kuma suka ce a'a, a bari a juya musu domin su samu alal aƙalla sa dinga cin abinci. Domin aka ce a raba shi, to aka ɗaiɗaita abin bayan da za a abin ya kai matakin da za a ce kowa ya ci har zuwa lokacin da za su girma kowa ya san me yake ciki. To shi ne ake neman mafita.
Mafita lokacin da mutum Allah ya masa rasuwa, to ba a son a yi jinkiri wajen raba gadansa. Abin da ke sa a yi jinkiri dalilai ne sanannu a shari'a. Ko dai ya zanto cikin matan da ya bari akwai mai juna biyu, to za a jira har ta haihu. Ko ya zanto cewa yana bin basussuka da ba a gama tantance su ba, ko shi ana bin shi basussukan da ba a gama tantance su ba. Wato ana tunowa a biya wannan, shi ma a tuno yana da kuɗi a wurin wannan a karɓo, sun haɗa kuɗi shi da wani sun yi kaza, a je a jira a karɓo. Ya sai hannun jari a wani kamfani, a je a ciko cikun a fito a sa a kasuwar hannun jari a sayar. Waɗannan ababai dai waɗanda za a gama tantancewa. Da zarar an gama tantance mai ya bari, to wajibi ne a raba gado cikin hanzari, saboda yin jinkiri na haifar da wata matsala, sai wani gadon ya shiga cikin wani gado. Amma matsalar a ce abin da ya bari kila kadara ce, gona ce, kuma yaransa 'yan ƙanana ne, har waɗansu suna ba da shawaran a raba gadon, waɗansu suna ganin kar a raba sai dai a sayar da wannan kaddara ɗin a yi musu jari a gudanar da su. Wannan kuskure ne. Mukan yi irin waɗannan tambayoyi ne don ba ma son mu ɗauki nauyi ko mas'uliya. Idan fa ɗan uwanmu ya mutu ya bar 'ya'ya, to 'ya'yan nan ga ka'ida ta musulunci akan bayar da su ne zuwa ga mafi kusanci daga cikin al'asaba.
Ba yana da yayye ba, yana da kanne ba, yana da uba ba, ko yana da kannan uba, ko yana da yayyan uba, ko yana da ƴaƴan kannan uba, ko yana da ƴaƴan yayyan uba. Gwargwadon kusancin ka, gwargwadon nauyin kula da ɗansa akan ka a musulunci. To amma kowa na son ya cirewa kansa wannan nauyin, sai a riƙa ganin a sayar musu kaza a juya musu, ma'ana ba wanda zai iya musu sadaka, ba wanda zai iya kyautata musu. A tsarin zamantakewa ba za mu iya riƙe su ba, a tsarin yan uwantaka kuma ba za mu iya riƙe su ba, saboda mun shiga rayuwa ta kowa yana yin nafsi nafsi. Ba ka jin cewa da wanka da kaninka da dan wanka da dan kaninka suna da wani haƙƙi a kanka lokacin da shi wan baya nan ko kanin baya nan. Ba ka jin cewa yan uwanka da kuke uba ɗaya ba ɗaki ɗaya ba suna da haƙƙi a kanka bayan rasuwar mahaifi. Wannan shi ya kawo wannan jahiltar wannan matsala a cikin addini. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibda bi nafsika summa bi man ta'ul summa adnaka fa adnaka. Mafi kusanci sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, gurgudan kusancin mutum da kai, gurgudan yadda nauyinsa ke ratayewa a wuyanka na ka kyautata mishi har ya zama mutum. Abinci, sutura, magani, makaranta, wannan shine mafi muhimmanci. Kuma idan mutane za su yi wannan, akwai falala na kyautatawa maraya. Amma a tsaya ana cewa a sayar a tattara musu kuɗi, a yi kasuwanci da kuɗin, wace idan an sayar kuɗin za su girma? Ai ba wannan tabbacin. Saboda haka wajibi ne a raba musu gadon su. Sannan kuma su kuma kowane yaro a ga yanzu ƙarƙashin wilayar wa za a sashi, wato ƙarƙashin jagorancin wa, tunda da dole a bayar da shi ga wanda zai riƙe shi cikin dangi waɗanda suke makusanta. Saboda haka wannan dukiya dai dole a sai za a yi kasafinta a gado, kaza na wani ne, kaza na wani ne, kaza na wani ne. Wa alaikum salam.
Akwai bayani da aka yi cewa wanda ya wa Annabi salati dubu sallallahu alaihi wasallam, kafaɗarsa da kafaɗarsa za su yi juna suna shiga aljanna.
Wannan ba hadisi ne ingantacce ba, ba hadisi ba ne ba. Hadisi sahihi wanda Muslim ya rawaito, wanda manzo Allah ke cewa duk wanda ya masa salati dai Allah zai masa 10. A nan hadisin ya tsaya. Amma zaka ji waɗansu suna ƙara cewa kuma annabi ya ce wanda ya masa 10 Allah zai masa 100, wanda ya masa 100 Allah zai masa 1000, wanda ya wa annabi salati 1000 kuma kafaɗa da kafaɗa za su ga shi aljanna shi da annabi. Wannan ba gaskiya ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Wa alaikum salam.
Jiya wani ina sauraron rediyo wani ya yi fatawa cewa inda ake an zo a ƙarshen suratul Tin, mutanen da suke cewa bala wa ala zalika min ya ce wai ya karanta a wasu tafsirai da yawa, ya ce wai har tafsirin a Abubakar Gumi wai ya kawo wannan, shi ne nake so na ji gaskiya.
To wannan da Malam Abubakar Gumi ya kawo shi kenan ya zama hujja cikin addini.
Wai ta cikin tafsirin.
Malam kar ka damu, kai kana wayewa kana zuwa karatu, ka jina da wani wanda ba zuwa karatu daga kawo ma rudu. Ko ba haka ba, dan mutum ya shiga freedom ya yi wurge shi kenan sai ya zama malami. Abin da muke magana akai cewa faɗin bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin a ƙarshen suratul Tin, hadisin da yake nuna shi da'ifi ne. Wannan magana har gobe hajji bi akan ta muke, har zuwa lokacin da wani zai kawo mana yadda hadisin ya zama sahihi. Hadisi ne da'ifi baya da asali. Malaman tafsiri suna faɗa, malaman tafsiri ba suna kawo isra'iliyat ba, su suna kawowa dan kai ka tace da kanka, musamman irin wanda suke kawo kissoshi da sanadi. Su suna ganin tunda sun baka sanadi sun gama maka komai, ya rage naka karɓi wannan igiyar sanadi don ka tabbatar da kissar ko ka rushe ta. Cewa kawai wani ya faɗa, wato muna da wani kuskuren fahimta a fagen ilimi. Sai mutum ya zo ce duba littafi na kaza, shafi na kaza, sai ga cewa wai ya biya ka. Idan na duba na je na ga hadisi ne da'ifi, to ko me kina kai? Duba littafi na kaza, shafi na kaza, sai kuma na je na duba na ga hadisi ne maudu'i, me kenan? Duba littafi na kaza, shafi na kaza, na je na duba na ga kauli ne da'ifi. Ashe bayar da littafi baya zama mai hujja. Yakan zama hujja ne in hadisin sahihi ne, in maganar mai ƙarfi ce tana da dalili. Amma ka bayar da shafi an taras hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya, hadisi ne da'ifi, kissa ce isra'iliya, ma anzalallahu biha min sultan, zance ne da'ifi, bal ad'afu min da'if, kaje ka samu, to wannan kuma ya zama mai kenan. Wannan ba ilimi ba kenan. Ilimi shine sai ka tsatsefe magana, don kakan tsatsefe magana ne kafin ka ba da shafi. Idan an yi magana biyu akan magana, ka ce maganganu biyu aka yi, ta farko ita ce kaza, ta biyu ita ce kaza.
Dalilan ta farko kaza, dalilin ta biyu kaza, wadda tafi inganci ita ce kaza saboda kaza saboda kaza saboda kaza. In kana son ƙarin bayani to sai ka duba littafi kaza. To wannan ilimi kenan. Amma sai mutum ya zo faɗi shirme, sai kuma ya ta baka littafi, sai ka je ka duba sai ka ga kuma shirme ne, ya sake faɗin wani, ka je ka buɗe ka ga shirme ne. To me kenan haka? Yanzu misali zan iya kawo magana ɗaya daga cikin maganganu, sai in baka duk littafin tafsiran nan in na ga dama, duba littafi kaza, duba littafi kaza, kuma maganar da'ifiya ce. To me kenan na yi maka? Na wahalar da kai, ka je ka yi ta dubawa, ka je ka yi ta dubawa, kuma ƙarshe kuma zancen da'ifi ne. To ya zama shirme kenan. Saboda haka abin da yake wajibi ya yan uwa, wato ilimi amana ne, tsatsefe shi ake a tara maganganu na malamai kan matsala, sannan a tantance dalilansu, sannan dalilan a ga wanne ne ya inganta wanne ne bai inganta ba, sannan kuma a ga yaya aka fassara ayar ko hadisin gwargwadon yadda magana ko zance ya samu goyon bayan magabata, gwargwadon yadda ake tsammanin kasancewarsa gaskiya. Magabata ko sahabbai da tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, waɗannan alqurunul mufaddala din wanda manzo Allah ya ba da shaida da cewa su suka fi kowa kirki, yayin da duk zance ya fi kusa da nasu to ya fi tsammanin gaskiya, yayin da zance ya yi nesa da fahimtar su to an fi tsammanin ya zama ba gaskiya ba. Wannan shine ilimi, shine kuma abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya ɗora kansa akai ta fuskar tsari. Wa alaikum salam, daga kai shi kenan.
Malam, bayani akan ainihin cin nama ga na farauta ga ainihin wanda yake cikin harami. Idan aka bashi ya ci, to kuma sai da ya kammala aikin hajji sai ake bashi labarin wannan nama na farauta ne ya zai yi.
Shi kenan, ya riga ya wuce, yayi bai sani ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. يا أيها الذين آمنوا لا.